Baba, bara mu fara da fagen siyasa.
Na'am.
Baba, jam'iyyar ADC ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi watsi da manufofin tattalin arzikin da yake aiwatarwa, wadda jam'iyyar ta ce ya illata rayuwar al'ummar ƙasar nan. Jam'iyyar ta ADC, wadda ta garzaya gaban kotun koli don neman ta jingine hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan hana hukumar zaɓe ta aina karɓar sunayen 'yan takararta, ta ce 'yan ƙasar Najeriya wato ba sa iya jure wannan mawuyacin hali da ake ciki a halin yanzu. Ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa ta fitar da wato ranar Lahadi, inda ta yi zargin cewa 'yan ƙasar Najeriya sama da miliyan 139 suna cikin ukubar talauci da yunwa a ƙasar da ita ce ta ɗaya wajen fitar da ɗanyen man fetur a Afirka.
Gaskiya ne, wannan magana ce da kullum jam'iyyar ADC a matsayin a iya cewa ita ce babbar jam'iyyar adawa yanzu, kasancewar PDP kamar girmanta ya ɗan ragu, da ita ce babbar shugaba jam'iyyar adawa. To rigingimun cikinta sun kassara ta, ya sa yawanci shugabanninta a kowa ya kama gabansa.
Gabansa, haka.
Gwamnoninta ma guda biyu da suka rage ɗayan sun batta sun koma jam'iyyar APM, a Bala Abdulkadir na Bauchi da kuma Seyi Makinde na Oyo. To kuma duk jigajiganta yawanci za ga sun yi shiru. Kusan an bar fagen a PDP ga Nyesom Wike, ministan Abuja, wanda shi kuma duk da a jam'iyyar adawa yake, amma tare suke da gwamnati, har ma fi waɗansu 'yan gwamnatin goyon bayan gwamnatin.
Haka.
Da haka kaga ba za a sa ran samun adawa daga jam'iyyar PDP ba. A sai dai ita jam'iyyar ADC da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar yake mata takarar shugaban ƙasa, shugabanta kuma David Mark da Sura Aregbesola tsohon minista suke yake sakataranta, da wani tsohon ministan daga Kwara yake sakataren yaɗa labaranta, wato Bolaji Abdullahi. To ita ce jam'iyya kusan a iya cewa da take tsayuwa da kafafunta yanzu a jam'iyyun adawa, duk da ita ma akwai ƙalubalen cikin gida take fuskanta da kuma kotuna da take ta zuwa saboda ta kare matsayin a kwamitocin riko da ta naɗa a jihohi da ƙananan hukumi, wanda an je kotu an kalubalanta, kotu kuma ta rusa su. To duk da haka dai har yanzu jam'iyyar ita ce take fafuka har ta ɗan yi wani tsokaci akan abin da ke faruwa a gwamnatin tarayya. Da haka kullum maganar ita ce a gwamnatin tarayya ta gyara a nan, ta gyara a can. To kuma idan ADC ta kira, za ga wani lokaci martanin da ke fitowa da gwamnatin tarayya martani ne dai shigen na siyasa, babu zancen cewa an yi maka gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Wato su gyaran da ya dace, in ma suna yi ba sa nuna 'yan Najeriya cewa a dalilin tsokacin da ADC ta mana ne ko wata jam'iyyar adawa shi yasa muka yadda mu gyara. Yawanci za a ga cewa kawai sai dai a mai da martani a kare gwamnati. To muna fata da ita ADC da gaske take cewa Allah ya bata dama ya ara mata rana, za a ga sauyi managarci a Najeriya.
A bayan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda a jiya Lahadi ya yi wata ganawa ta musamman da mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Sanata Barau Jibrin da Sanata Rufa'i Hanga a ƙoƙarin da jam'iyyar take na ƙwato Sanata Hanga zuwa jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar ta APC inda ya fitar da hotunan ganawar tasu a shafinsa na X, ya bayyana Sanata wato Rufa'i Hanga cewa shi ma babban jigo ne kuma zai ba da gudunmuwa a jam'iyyar tasu ta APC.
To maganar ganawar a Profesa Yilwatda da Rufa'i Sani Hanga dama ta ɗau hankali, ba ma jiya ne karan farko suka gana ba. Dama sun gana, kuma yanzu ganawar abin da ya sa ta faɗaɗa ne sanda an shigo ɗaya daga cikin manyan masu ruwa da tsaki a siyasar Kano da kuma siyasar Najeriya, wato Sanata Barau Jibrin, ya halarci wannan zama. Shi yasa wannan zama na jiya Lahadi ya ɗauki hankalin al'umma a Najeriya da ma ƙasashen duniya. Rufa'i Sani Hanga shine sanata ɗaya tilo daga jihar Kano da yanzu haka ba a jam'iyyar APC yake ba. Sauran sanatoci guda biyu na Kano ta Arewa da na Kudu, Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Sanata Barau Jibrin na Kano ta Arewa, duk 'yan jam'iyyar APC ne a yanzu. Rufa'i Sani Hanga ne ya rage, yana jam'iyyar NNPP inda aka zaɓe shi, suka tafi da Kwankwaso suka shiga ADC, suka ga ADC ba wurin zama, suka tsallaka suka tafi jam'iyyar NDC. To kuma ana raɗe raɗin Kwankwaso zai tsallake NDC ya koma PRP, katsam sai Rufa'i Sani Hanga ya ga to kamar wataƙila wannan zirga-zirgar da ake ya kamata shi ma ya samu kansa mafita. A kuma kasancewar a yanzu shi kansa ba shi ma da takara a Kano.
Da shine a yanzu shine sanatan Kano, amma takarar kujerar sanata ta Kano ta tsakiya a jam'iyyarsu ta koma wajen Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon mataimakin gwamna kuma tsohon ɗan takarar gwamna a 2023. To tuntuni ake ganin kamar Rufa'i ya yi sadaukarwa mai girman gaske. Kana kan kujera a yadda tsarin 'yan Najeriya suke yanzu, da wahala kana kan kujera ka haƙura da ita. Duk da shi ma Malam Ibrahim Shekarau ne ya haƙura ya bar masa kujera da aka samu wata sarƙaƙiya ta siyasa da ta doka da oda a wancan lokaci, ya ban masa, amma har aka buga takaddun takara ko kuma jefa ƙuri'a na 2023 an ce sunan Malam Ibrahim Shekarau ne. Kai hatta ma sanda aka faɗi sakamakon zaɓe, duk da jam'iyyar NNPP aka faɗa, amma Malam Ibrahim Shekarau shine suna a matsayin wanda ya ci sanata. To amma saboda shi ya san bai takara a ciki ba, ya riga ya fita daga tsarin Kwankwasiya, ya ga bai kamata a ce ya hau kujerar da ba tasa ba.
Tasa ba haka.
Za ku ɗaya bar Rufa'i Sani Hanga, daga ƙarshe kotu tabbatar da kujerar nan ga Rufa'i Sani Hanga. To kuma tafiyarsa da Kwankwaso an ɗauka a za ta yi tsawo, ba za su rabu ba.
Da haka.
To amma kuma 'yan kwanakin nan dama ita harkar siyasa babu tabbas, komai na iya faruwa. To da haka daga yau dai zuwa gobe na san za mu ji jawabi a takamaimai daga bakin jam'iyyar APC ko kuma shi Rufa'i Sani Hanga, ko na koma jam'iyyar APC ko kuma saɓanin haka.
Ba nan kuma shugabannin ƙasashen ECOWAS sun amince da gina wato bututun iskar gas daga ƙasar Najeriya zuwa Morocco bayan sanya hannu kan yarjejeniyar a Freetown, Saliyo. Bututun mai tsawon kilomita 6,800 zai ratsa ƙasashe 13 na yammacin Afirka, yana jigilar mita biliyan 30 na iskar gas a duk shekara zuwa Morocco da Turai, tare da samar da iskar gas ga ƙasashen yankunan. Aikin wanda tsohon shugaban kasa Muhammad Buhari da sarkin Morocco Muhammad VI suka kaddamar yana ya samu goyon bayan wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma haɗin gwiwa na wato tsakanin NNPC da ONHYM na Morocco. Headquarter kamfanin aikin za ta kasance a Casablanca, yayin da babbar hukumar kula da bututun zai kasance a babban birnin tarayya Abuja.
Me kace sunan sarkin Morocco na?
Muhammad.
Ya ka faɗi wani abu.
Muhammad na jin na uku ne ko?
To shi kenan dai, a shi a haka ɗin. A shi arkin gas, ɗaukar gas daga Najeriya ta bututu a kai shi Morocco ya wuce Turai, a hakika an daɗe ana tattauna wannan al'amari. Kamar an sa hannu ne lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Amma tsari ne da aka ɗauko shi tsawon lokaci. Tuntuni Najeriya ta ƙulla wannan alaƙa da ƙasar Morocco da kuma ƙoƙarin da ake na cewa gas ɗinmu, tunda an yi ittifaki ya fi fetur ɗin da muke da shi yawa, gas ɗin da ake da shi a Najeriya ƙarƙashin ƙasa, kuma kamar an ce ya fi sauƙin sarrafawa wajen samar da makamashi, ba ya da gurɓata muhalli da sauran al'amura dai da ake ta ta'allaka game da shi gas ɗin. To kuma ka san sai da shi ɗin zai samo Najeriya kuɗin shiga mai yawan gaske. Don na ji kamar ka faɗo ɗansu daloli masu ciwo a nan gurin ko?
A'a.
Ba babu kuɗin?
Eh, babu.
Kawai dai a yawan gas ɗin ne da zai fita zuwa ƙasar Turai ɗin. To kaga wannan al'amari ne mai kyan gaske, kuma muna fata yadda aka faɗe shi a baki aka rubuta shi a takarda, to a aiwatar da shi a aikace. Kuma ka ji ƙasashen da zai keta, kaga dole sai da yardar su aka shimfiɗa wannan bututu ya wuce ta ƙasashen su. Kaga su za su kula da tsaransa da tabbatar da cewa ba a fasa shi ba, ba a lalata shi ba, kuma illata shi ba. Sannan kuma dole na san Najeriya za ta biya su wani abu na daga haraji. Kamar yadda jirgin sama in ya wuce ta sararin samaniya kowace ƙasa sai ya biya haraji, to ina ganin wannan ma tsari na tattalin arziki, wannan bututu in ya bi ta kowace ƙasa sai an biya a haraji. Sannan kuma su ma ƙasashen za su amfana da gas ɗin watakila ta farashi mai sauƙi, saboda yadda da suka yi a bi ta ƙasarsu a wuce da wannan gas zuwa Morocco, zuwa a ƙasashen Turai. Muna fata irin wannan al'amura za a ci gaba da yin su, kuma musamman namu na cikin gida, shimfiɗa bututu daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda ko kwanan na ji labarin ana cewa aikin ya yi nisa, ya ma kai kusan kaso 90 da wani abu. To fatanmu shine a irin waɗannan ayyuka a tabbatar da su, a aiwatar da su. Sai kuma titin dogo da zai tashi daga Kano zuwa Jigawa zuwa Maraɗi a jamhuriyar Nijar, shi ma duk tsari ne na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin A ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa da ƙasashe maƙotan Najeriya, musamman 'yan uwanmu na Nijar da sauran ƙasashe maƙotan Najeriya da muke da al'adu da addini, wani lokaci ma har da harsuna iri ɗaya. To kai wannan titin dogo zuwa can zai sauƙaƙa 'yan kasuwanmu da al'ummomin ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, su ma wajen sayan kaya daga Najeriya da kuma ɗauko kaya daga ƙasashen su a kawo Najeriya cikin sauƙi.
Na'am.
Muna fata irin waɗannan al'amura na tattalin arziki za a ƙaro yawan su, amma fa sai an kula da tsaro a yankinmu.
A yankin.
Muddin babu tsaro, ƙasashen da bututun nan zai bi, to za a iya samun zagon ƙasa daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Za su iya datse bututun a wani wuri su hana gas ɗin wucewa. To kaga dole gwamnati ta tashi tsaye ta yaƙi al'amuran rashin tsaro. Kaga kamar yanzu a ƙasashen Sahel, kaga Mali, Burkina Faso da Niger, kaga suna cikin rigingimu, ba sa tare da tsohuwar uwar wato Faransa, sannan suna fama da 'yan bindiga. Sannan waɗansu yankunan na Afirka suna fama da Al-Shabab. Ko ina dai ka je, Sudan ana fama da yaƙi. To ko ina ya kamata a ce an zauna an lalubo dabarun hanyar da za a zauna lafiya, a daina yaƙi, a daina rikici, saboda Afirka ta ƙara bunƙasa, mu ci gajiyar tattalin arziki da albarkatu da Allah ya ba mu a yankinmu na Afirka.
Gaskiya ne baba. Baba, dan kuma idan muka tsallako nan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da horon kwanaki 3 ga shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai kan shugabanci na gari, yaƙi da rashawa da kuma ƙa'idojin aiki. Wannan na cikin sanarwar da babban mai ɗaukowa gwamnan Kano rahoto a ma'aikatar ƙananan hukumomi, Katimu Ibrahim Kulkul, ya fitar. Sanarwar ta ce ma'aikatar ƙananan hukumomi da wato harkokin wato masarautu ta jihar Kano ce ta shirya horon tare da haɗin gwiwar kamfanin ANHI Consultant International Limited.
To ɗaya daga cikin abin da gwamnati ke lokaci zuwa lokaci shine tara ko kuma shirya taron bita da wato faɗakarwa da kuma ilmantar da jama'a da ƙara juna ilimi. Ana yin workshops, ana yin retreat, ana yin seminars, ana kuma yin al'amura na musamman na horar da ma'aikata domin a ƙara kaifafa basirarsu da gogewarsu a wajen aiki. Kuma wannan mataki na ƙananan hukumomi da shigar da iyayen ƙasa cikin wannan al'amari zai taimaka wajen kai saƙonnin manufofin gwamnati zuwa ga al'umma na can ƙasa. Sannan su kuma waɗannan shugabanni da za su halarci wannan taro za su ɗauko saƙon al'umma su kawo shi sama ga gwamnati. To sannan a hankali za ga an fahimci manufofin gwamnati, sannan kuma an kare waɗansu ayyukan raya ƙasa da aka yi yankunan karkara. Mutane kar su ɗauka abin da aka kashe dukiya aka yi ba nasu ba ne, ai kuɗin gwamnati ne. Da haka idan ma an ɓannata mu ba mu da asara. To kuna da asara, saboda kuɗin gwamnatin nan dai su za a sake sa hannu a ciki a lalita a kwaso, maimakon a muku waɗansu ayyuka da su, sai an koma an gyara wannan al'amarin. Da haka irin waɗannan tarurrukan bita suna da muhimmanci, suna da amfani. Muna fata kuma za a ci gaba da yin su, musamman a riƙa yi malaman makaranta na firamare da na sakandare, saboda suna buƙatar irin waɗannan bitoci. Duk da an ce mafi ƙarancin ilimi kafin malami ya koyarwa shine NCE, amma wani lokaci za ga an sami NCE, amma kuma kamar karatun bai shiga mutum sosai ba, kuma babu gogewar. Haka in lokaci zuwa lokaci ana shirya musu saminoni, da na san malaman firamare ana yawan shirya musu bita, amma yanzu kamar abin ya ɗan ja baya. Da haka muna fata za a waiwayi wannan ɓangare.
Baba, daga kuma jihar Kaduna, hukumar tsaro ta jihar Kaduna ta kama wani mutum da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci tare da kwato wato bindiga kira AK-47 da kuma karamar bindiga a hannunsa.
To alhamdulillah, Kaduna a iya cewa tana cikin jihohi da da suka fuskanci kalubalen tsaro, amma yanzu dole ka jinjina gwamna Uba Sani cewa tun lokacin da ya hau, a ko dai addu'o'in da ya sa ana yi a jihar, ko waɗansu dabaru ko waɗansu ayyukan ƙarƙashin ƙasa na tsaro da gwamnatinsa ta bullo da su, ya sa jihar Kaduna an samu sauƙi a ƙalubalen tsaro. Da baka isa kai yankin Birnin Gwari ba, kawai dole sai ka haɗu da 'yan bindigar daji. Kusan sun ma karɓe wannan yanki na masarautar Birnin Gwari kamar a hannunsu yake a da. Amma yanzu alhamdulillahi ba za ka ji wani tashin hankali a kudancin Kaduna ba, za ka ji a yankin Birnin Gwari ba, ba za ka ji a sassa daban-daban na jihar Kaduna ba. Da haka wannan kame da aka yi wataƙila yana cikin burbushin mutanen da har yanzu ba san annabi ya faku ba.
Suna so su ci gaba da baza capacity ɗinsu a ayyukansu na ta'addanci da kawo rashin hankali da tashin hankali a jihar Kaduna. Ko na san gwamnatin Uba Sani ba za ta sako-sako ba, za ta ɗauki matakai a irin waɗannan matakai, shi yasa har aka kama wannan mutum. Muna fata Allah ya ci gaba da fallasa irin waɗannan mutane miyagu da suke zaune a cikin al'umma amma suna cutar da mu.
Na'am baba. Baba, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a ƙasar nan ta ce tana shirin shigar da darasan yaƙi da cin hanci da rashawa cikin manhajar makarantar horar da lauyoyi ta ƙasar nan domin samar da ƙwararrun lauyoyi masu riƙon amana, gaskiya da mutunta doka. Shugaban hukumar Dr. Musa Adamu Aliyu ne ya bayyana hakan a wajen rufe taron bita da ICPC ta shirya haɗin gwiwa da makarantar horar da lauyoyi a babban birnin tarayya Abuja. Dr. Musa ya ce ilmantarwa na da cikin wato manyan hanyoyin da za su taimaka wajen rage cin hanci da rashawa domin hukunta masu laifi da kuma waɗanda suka yi abu ba wanda ya karya doka.
To gaskiya ne, wannan yunkuri na Dr. Adamu Aliyu, shugaban hukumar ICPC, na faɗakar da lauyoyin Najeriya domin su san illolin cin hanci da kuma kauce masa ya zo a kan gaba, musamman a lokacin da muke tunkara zaɓen 2027. Kasan lauyoyi da ɓangaren shari'a suna ba da gagarumin gudunmawa kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓen.
Bayan zaɓe.
Kusan a iya cewa kakar lauyoyi ce harkar dimokuraɗiyya.
To. Na'am.
Da haka dole ne idan ba su kauce wa cin hanci da rashawa ba, to za su riƙa goyon bayan ɓanna a cikin ƙasa a tsarin dimokuraɗiyya.
Na'am.
Amma idan suka fahimci rawar da za su taka wajen yaƙar cin hanci, wannan zai taimaka. Kuma abun ya zo a daidai lokacin da kansu ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya suka yi taro suka kuma zaɓi mace a matsayin shugabansu. Ni dai a tarihin ƙungiyar lauyoyin Najeriya ba na zaton an taɓa zaɓen mace a matsayin shugaba.
Shugaba.
In kuma akwai, to ba 'yan shekarun nan ba.
Na'am.
Kuma dama yanzu ita kanta chief jojin Najeriya ka ga mace ce, mai shari'a a Kudirat Kekere Ekun.
Haka.
A mu ma nan Kano kaga a Justice Dije Aboki ita ce babbar jojin Kano. To kaga sannu a hankali mata suna ɗaukar muhimman hurumai na rukunin gaba ko sahun gaba a tsarin ɓangaren shari'a.
Gaskiya.
Da haka wannan haɗin gwiwa da hukumar ICPC ta yi da makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya ya zo a daidai. Amma kuma a faɗaɗa shi zuwa jami'an tsaro, zuwa ma'aikatan gwamnati, zuwa al'amuran da ya shafi jami'o'i. Saboda cin hanci fa ba wai kuɗi ne a musayar kuɗi tsakanin wane da wane kawai shine cin hanci ba.
Shi ne cin hanci, na'am.
Hatta wannan baɗala da ake samun lakcarori da shi da ɗalibai ko su matsa musu lamba sai sun ba su haɗin kai sannan za su ba su maki.
Na'am. Gaskiya.
Duk shi ma nau'i ne na cin hanci da rashawa. Da haka ya kamata ICPC su faɗaɗa komarsu wajen faɗakar da 'yan Najeriya kan illolin cin hanci. Kowa akwai gudunmawar da zai bayar wajen yaƙi da cin hanci.
Na'am.
Muddin Najeriya muka tsallake wannan ƙadami, to fa ci gabanmu sai inda muka kai kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne baba. Baba, da ka faɗo batun mata ƙarancinsu a harkokin shugabanci. A ga alamu masu ƙarfi sun nuna a ranar Juma'a cewa adadin kujerun Majalisar Dokokin Tarayya na iya ƙaruwa sakamakon wani ƙudurin gyaran kundin tsarin mulki da ke da nufin ƙara yawan wakilcin mata a harkokin mulki. Ƙarƙashin kudurin, adadin kujerun Majalisar Dattawa zai ƙaru daga 109 zuwa 121, yayin da majalisar wato na majalisar wakilai zai tashi daga 360 zuwa 397 idan aka fara aiwatar da shi daga babban zaɓen shekara ta 2027.
To yawan matan da za su shiga zaɓe ne zai ƙaru ko kujeru za a ware a ce dole sai mata ne za su hau kai?
Za a ware kujeru wanda
To ai kundin tsarin mulkin Najeriya dai yanzu shi ya ƙayyade yawan shugabannin ƙananan hukumi a Najeriya guda 774.
Na'am.
Shi ya ƙayyade yawan kansilolin Najeriya, ba zan iya kawo adadinsu da kaina ba.
Na'am.
Shi ya ƙayyade yawan gwamnonin Najeriya guda 36 saboda jihohinmu 36 ne.
Jihohi haka.
Shi kuma ya ƙayyade yawan wato waɗanda za su je Senate su 109. Kowace jiha sanata guda uku take da shi. Majalisar wakilai shi ne bambanta.
Na'am.
Yayin da Kano muke da wajen mutum 24 zuwa fiye da haka, to za ka tarar da wata jihar 'yan majalisar tarayya su bai fi guda biyar ba zuwa shida.
Haka. Na'am.
To dole duk sanda za ka ƙara irin waɗannan yawan mutane, to fa sai ka yi gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya.
To.
'Yan majalisar Senate da Reps a shirye suke su goyi bayan wannan tsari na gyara sadarar kundin tsarin mulki da za ta ƙara yawan sanatoci da yawan 'yan majalisar tarayya? To.
To sai an kai wannan gabar sannan za mu ji ko za su yi hakan ko ba za su yi ba.
Na'am baba.
Amma dai abu ne mai wahalar gaske, musamman yanzu da muka tunkari zaɓe, saboda abu ne da zai ɗauki hankalin 'yan Najeriya.
Haka.
Yanzu ko kyautuwa duk wani tsare-tsare da ake da su, to a tunkari zaɓen 2027, kar wani abu ya ɗauki hankali. Da ragowar labaran ne kafin mu je ga rahotannin.
Baba, ƙwarai da gaske. Akwai nasarar dakarunmu na tsaro da suka samu.
To, bismillah.
Sun yi nasarar kuɓutar da mutum 12 da aka yi garkuwa da su a jihohin Katsina da Benue da a arewacin ƙasar nan ta Najeriya.
Ka san bajintar sojoji da 'yan sanda da duk nau'in jami'an tsaron mu kullum ni yana daɗaɗa mu, kuma na san duk masu sauraro ma yana faranta musu.
Na'am. Gaskiya.
A ji cewa sun kuɓutar da wane, sun daƙile ayyukan 'yan ta'adda a wuri kaza, ko kuma sun kama waɗansu mutane da ake zargi suna so su shirya wani zagon ƙasa ga ƙasanmu a kowane ɓangare.
Na'am.
Ka san sojoji su dama horonsu da aka ba su, ba ruwansu da ƙabilarka, ba ruwansu da addininka, ba ruwansu daga wani ɓangare na Najeriya ka ɓullo.
Na'am. Ka fito.
Muddin za ka cuci ƙasa, to fa za su sa ƙafa wando ɗaya da mutum. Su sojoji horon da aka yi musu kenan a Najeriya. Shi yasa za ka ga duk wani cikumar ɗan ƙasan nan na wani bambancin addini da ƙabilanci da rigingimun sashi-sashi, to ba za ka tarar da soja a ciki ba.
To.
Sai dai soja ya je ya hana wannan abun.
Abun haka.
In kuma abun alheri ne, to suna wurin koyaushe. Haka ma dai duk yawancin ma'aikata masu ɗammarar ƙasar nan a irin horon da aka ba su kenan.
Na'am. Na'am.
To in ba don haka ba, da waɗanda suke so su wargaza Najeriya da tuni sun samu nasara. To amma saboda Allah ya taimake mu, waɗannan bayi a nasa da suka samu kansu a al'amuran tsaro sun samu horon kishin ƙasa da son ƙasa da kuma ƙoƙarin tallafawa Najeriya a kowane ƙadami.
Na'am.
Da haka duk sanda muka ji sun yi nasara ko a Borno ko a Oyo ko a Kogi ko a Kwara ko a Enugu ko a Sokoto ko a Kano, to muna jin daɗi sosai.
Na'am baba.
Ko kwanaki aka ga sojoji sun fatattaki waɗansu da suka zo su kawo Kano hari ta ɓangaren Kano ta Arewa.
Gaskiya. Hari.
To kaga duk wannan kullum abin jin daɗi ne.
Na'am.
'Yan sanda suna nasu, a civil defense suna nasu, SS suna nasu, immigration, custom, kowa yana ba da iyaka ƙoƙarinsa.
Suna yi haka.
Haka kuma kwamitocin tsaro na unguwanni, 'yan vigilante da na sa kai, kowa yana iyaka ƙoƙarinsa. NDLEA suna nasu.
Gaskiya.
Duk hukumomin nan kowanne a tsaye yake, kuma haɗin kansu yana da muhimmanci. Duk sanda suka haɗa kai, misali sojojin sama da na ruwa da na ƙasa, to za a ga cewa 'yan ta'adda sun rasa inda za su sake a Najeriya.
Na'am baba.
Amma in aka ce waɗannan mutane sun samu naƙasu a yadda suke tafiyar da aikinsu, ko ba su da kayan aiki, ko ba a biya su allowance ɗinsu a kan lokaci ba, ko kuma dai wani abu, to za ka ga mu ba ma jin daɗi sosai. Da haka kullum muna so a fifita buƙatun sojojinmu da 'yan sandanmu da SS ɗinmu da dukkan nau'in jami'an tsaron wannan ƙasa, domin ƙasar ta zauna lafiya, a al'amuran kasuwanci su bunƙasa, a matasa mu sami su nagartattu su taso su zama sun karɓi ragama wannan ƙasa daga hannun shugabanni na yanzu.
Gaskiya ne baba. Na'am baba. Baba, sai dai gwamnatin tarayya ta ce ta ƙara mafi ƙarancin albashin sojojin ƙasar nan daga naira 49,000 zuwa naira 100,000 a wata domin inganta walwalarsu. Sai dai wasu ƙungiyoyi sun bayyana damuwa kan yadda tsadar rayuwa ke ƙaruwa, suna tambaya ko albashin zai wadaci sojoji da iyalinsu.
Babu ɗan Najeriya da albashi yake wadatarsa, amma ƙari ai ƙari ne.
Na'am.
A ce an maka ƙarin mafi ƙaranci daga 49,000 zuwa 100,000, kaga abin da aka ƙara mutum fa 51,000 kenan, kuma mafi ƙaranci ne.
Na'am. Gaskiya.
Da haka mafi ƙarancin nan ko yau aka ɗauki kurtun soja, to albashinsa mafi ƙanƙanta 100,000 ne.
Na'am.
Kuma idan aka tura shi daji yana da allowance na kullum kullum.
To.
Ai wannan ƙari ne. Ka gani shi albashi zunzurutu ba shi kaɗai suka dogara da shi ba, musamman a wani lokacin da yawa yawansu ba sa zama a bariki kawai, tura su ake dazuzzuka da wuraren da ake fafata da 'yan ta'adda.
Na'am. Dazuka. Gaskiya.
Da haka mafi ƙarancin albashin sojoji naira 100,000 a yanzu, su gode wa Allah su kuma nemi nan gaba a sake ƙara musu.
Na'am.
Amma kar a riƙa la'akari da sauran ma'aikatan gwamnati wajen ƙara wa jami'an tsaro albashi.
Albashi.
Kullum albashin jami'an tsaro ya zama ya ɗara na sauran al'umma gama gari.
Na'am. Na'am.
Idan mutum yana so ya sami irin albashinsu, in shi matashi ne, to shi ma ya hankoro ya zama soja.
Na'am.
Tunda soja ai ba kowa ne yake iya zama soja ba, sai jajirtaccen mutum kuma mai lafiya kuma sannan mara shaye-shaye.
Gaskiya ne. Haka. Haka, mai kishin ƙasa kuma haka.
To kaga duk wannan abubuwan mutum ya tsallake tantancewa ya je, to shi ma sai kuma ya ba da gudunmuwarsa wajen kare ƙasarsa.
Na'am baba.